Ake samun labarin dakarun tsaro na ƙasashen AES sun yi nasarar kakkaɓo wani jirgi mai saukar angulu wanda yake shawagi a iyakokin ƙasashen guda biyu a ranar yau Laraba da maraice. Wani rahoto na musamman ya yi nuni da cewa jami'an tsaro na ƙasashen AES sun kakkaɓo wani jirgi wanda ake zargin cewa mallakin ƙasar Faransa ne, wanda yake zagayawa a iyakokin ƙasashen guda uku da zummar ɗaukar bayanai da kuma gano wasu bayanan sirri na ƙasashen, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Jami'an tsaron ƙasar Burkina Faso da kuma wasu shafuka mallakin ƙasar Burkina Faso, musamman ma na al'umma masu yada abubuwan da suka shafi ƙasar Burkina Faso, su ne suka wallafa wannan labarin. Da misalin ƙarfe 2:30 zuwa ƙarfe 3, jami'an tsaro na ƙasashen AES wanda aka bayyana na ƙasar Burkina Faso su ne suka ci karo da wani jirgi lokacin da suke gudanar da wani sintiri da kuma ci gaba da samar da tsaro a ƙasar, inda suka ci karo da wani jirgi wanda yake shawagi ƙasa-ƙasa da kuma kewaye-kewaye a wasu wurare. Jami'an tsaron ba su yi ƙasa a gwiwa ba bayan da suka leƙi jirgin da na'urorin hangen nesa. Daga bisani suka gano jirgin ba mallakin ƙasashen AES ba ne, wato ba na ƙasar Burkina Faso ba ne, ba na Mali ba, haka zalika ita ma Nijar ba jirgin ta ba ne. Jami'an tsaron na ƙasar ta Burkina Faso ba su yi ƙasa a gwiwa ba, inda suka buɗe ma jirgin wuta. Kamar yadda kuke gani, jirgin an kakkaɓo shi. Babu wasu cikakkun bayanai ko kuma ƙarin haske kamar yadda jami'an tsaron suka yi. Ba su bayyana cewa ba cikakkun bayani jirgin mallakin ƙasar Faransa ba ne ba. Sai dai bayanai suna nuni da cewa jirgin, akwai wasu bayanai wanda suke nuni da cewa jirgi helicopter mallakin ƙasar Faransa ne. Yana shawagi ne a wannan iyakokin domin tabbatar da cewa akwai jami'an tsaro masu operation a wannan wurin ko babu, domin samar ma da mutane masu ɗauke da makamai bayanan sirri da kuma ba su bayanai kai tsaye domin su ji daɗin kai hare-hare a wasu ƙauyuka wanda suke kusan iyakar ƙasashen guda biyu, wato ƙasashen guda uku. Wannan shine babban abin da shugabanninmu suke nuni da suke yi mana nuni da cewa mu ci gaba da taka tsantsan da samar da bayanan sirri a kowane lokaci. Yanzu alal misali dai, kamar wannan jirgin da aka kama ko da aka harbo a ranar yau. Allah kaɗai ya san irin bayanan sirrin da ya ringa naɗa yana kai ma mutane masu ɗauke da makamai wanda suke amfani da wannan bayanan lokacin da jami'an tsaronmu suka ba da baya, su kuma su yi amfani da wannan damar su kai hari ƙauyuka ko kuma su je su yi wasu mamaya ko sace-sace. Wanda wannan shine babban burin wasu ƙasashe wanda ba su son ganin ci gaban ƙasashen AES, ba su ki kowane lokaci su ji an ce an kai hari wannan wuri, an kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba. Al'ummar gari suna ci gaba da nuna farin cikin su bisa wannan namijin ƙoƙarin da jami'an tsaro suka yi ba tare da ɓata lokaci ba, kuma wannan yana nuni da cewa jami'an tsaron mazajen fama za su iya ba da kowane irin gudunmawa da ake so domin samar da zaman lafiya da wanzar da shi a cikin ƙasashen guda uku. Akwai wata hirarraki da shugaban ƙasa ya yi a kwanakin da suka gabata kan cewa wannan mutanen za su iya mallaka ma mutanen masu ɗauke da makamai komai idan har za su ringa yi musu abin da suke so, musamman ma abin da ya haɗa da kai har-hare a wuraren da suke so. Ganin cewa ƙasashen AES a halin yanzu suna da ƙarfi da kuma makamai wanda suke sauƙaƙa musu harkoki da kuma daƙile duk wasu barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Hakan ya sanya ƙasashen su ma suka ƙara ma mutane masu ɗauke da makamai ƙarin makamai da fikirori irin na zamani. Wanda wasu bayanai sun yi nuni da cewa a wasu wurare a tarayyar Najeriya har da jirgi mai saukar angulu ko kuma drone sun ringa kai wasu hare-hare, kamar yadda wasu bayanai na ƙasar ta Najeriya suka bayyana. Makamancin wannan abin shine ake so a bullo da shi a cikin ƙasashenmu na AES, sai dai kasantuwar jami'an tsaronmu ba su da kwana, wato ba su da lokacin barci. Wannan abu ne mawuyaci, abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba. Wannan jirgin dai, kamar yadda aka bayyana, lokacin da aka harbo shi babu wasu bindigu ko wasu makamai a cikin shi. Sai dai akwai wasu kayayyaki na naɗar bayanai kama da kamarori da wasu abubuwa masu tura bayanai kai tsaye ga wanda suke da control, wato remote control na shi jirgin. Wannan ya sanya ake zargin cewa jirgi ne mallakin ƙasar Faransa wanda yake amfani da wannan damar wajen naɗar bayanan sirri domin isar da shi ga ƙasar ta Faransa da kuma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai kai tsaye. Wannan shine babban abu na farin ciki wanda muka ce ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawo muku wannan rahoto. Wannan labari ne mai matuƙar muhimmanci, kuma yana da kyau ga wanda ya ci karo da wannan labarin ya isar da shi domin faranta ma 'yan uwa al'ummar mu na ƙasashen AES, da kuma ƙara sanya jami'an tsaro na ƙasashen mu na AES a cikin addu'a. Allah mai kowa mai komai ya ci gaba da kare su, ya ba su nasara a kowane yanayi. Wannan shine fatan da muke ma jami'an tsaron mu kowane lokaci, kuma insha Allahu duk wasu ƙasashe wanda ba su ga ci gaban ƙasashen mu, insha Allahu sai dai aniyar su ta bi su, ko ƙasashen gida ko na ƙetare. Kuma jami'an tsaron mu sai sun kai matakin da duk duniya za ta yi alfahari da su da yardar Allah.